Na kira ka da sunanka a karɓa maka domin ka gane cewar yanzu fa akwai bambanci.
Gaskiya ga ke sai gyani.
Wallahi na ganki ina son ki, na ji kawai kin yi min a raina.
Ni ma ina son.
Mahaukaciya ce ke?
Ke a tunaninki, a lissafinki, kin zaɓa wa 'ya'yanki uba na gari?
Suna na Kelvin Show.
Ni da wani abu wai sun barbara a hakan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba za ka taɓa rabuwa da masifa ba.
Ni da babana, ni da babana.
Ni dai wallahi ina so in sha in ji abin da baba ke ci.
Ka faɗa wa mahaifinka in ka je gida ya daina lalata da ƙananan yara.
Ita yarinya ta nuna maka alamar ta amince ko kuma ka ga alamar akwai matsala?
Ka tabbata za ka iya yin wani abu a kai?
Na tabbata mama.
Ni da babana, ni da babana, ni da babana, ni da babana.
Ki rasa wanda za a aura miki kina murna sai wannan tsohon da bai san ciwon kansa ba, bai san ina ne yake masa ciwo ba.
Amma na kula mahaifinka ba shi da hankali, ba shi da nutsuwa, kuma bai san me.
Ki ce za ki gaya min wannan kalma wanda kice ba kya buƙatar gani na a inda kike har abada.
Ke da Allah ke wuce ce ne. Ke da biki tukunya ba da wannan tsohon.
Ni da babana, ni da
Yarinya ai shekara 18 zuwa 20. A ɗauki ta tsofai tsofai da kai a baka, an cutar da ita.
Zan aure ta ne in ba ta kulawa, in riƙe ta amana, in kuma wayar da ita ta waye kamar ni.
Yanzu wannan hali da ke mai kyau ne? Eh, kana da faɗa budurwa ta kusan shiga gidan miji.
Isaya, wannan ba magana ki ba ne.
Baba, idan da Halima ne ka tsine masa.